Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu.
من يهده
Dukkan wanda Allah ta'ala shirya da shi to bai da mai batarwa a gare shi, wanda kuma Allah ya batar da shi bai da mai shirya.
وأشهد أن لا
Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai.
وأشهد أن
Na kuma shaida lalle jagoran mu Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzon sa ne.
يا أيها الذين
Ya kun kan ce masu imani, ku tsoron Allah mafi girman tsoronsa, kada ku mutu face kuna masu mai kauya gare shi.
يا أيها الناس
Ya ku mutane, ku tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya,
واحدة وخلق
ya halitta mu kuma matanku da gare ku,
وبث منهما رجالا
ya samar da maza masu yawa da kuma mata.
واتقوا الله الذي
Ku ji tsoron Ubangijinku wanda kuke roƙonsa ku da kuma zumunci.
إن الله كان عليكم رقيبا.
Lallai haƙiƙa Allah mai kulawa ne akan ku.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله
Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku zama daga cikin masu gaskiya, ku faɗi magana mai kyau. Allah zai gyara muku ayyukanku ya gafarta muku zunubanku.
ومن يطع
Dukkan wanda ya ma Allah da manzansa da'a, to lallai haƙiƙa ya raba wata rabo mai girma.
أما بعد، فإن أصدق الحديث
Bayan haka, mafi girman zance shine littafin Allah, mafi kuma kyawun shari'a ita ce shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura su ne kirkirarrun su, dukkan wani kirkirar al'amari bid'a ne, duk wata bid'a kuma bata ce.
أيها الناس، إن الله جلت
Ya ku mutane, lalle hakika Allah cikin hikimarsa da ta ɗaukaka ya halicce ku don ku bauta masa, ya ɗaura muku wasu ayyuka don ku wanda za ku iya, bai ƙyale ku haka nan kara zaɓe ba, bal ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jarabce ku ya gani wane ne zai kyautata aiki a cikin ku.
وقد شرع لكم من الدين ما
Allah ya shar'anta muku abin da yake cikin addini, ya kuma tsorata da ku akan bid'a da bata. Ku ji tsoron Allah a wajen ƙoƙarin kula da aikinsa, ku nisanci kuma abin da ya hani akai da manyan ayyuka na laifi, da kuma kula da abin da ke cikin Alƙur'ani mai girma na basira. Lallai hakika ya saukan muku da shi ne don ku bi shi, kuma ya kasance mai hanya ce ta tsira gare ku, da abin da kuma yake na farillai da nafiloli da wa'azi da abin da ke na tsortarwa da halattawa da haramtawa.
لا تستجيب
Me ya samu zukata ne ba sa umartuwa da abin da ya umarce su da kuma abin da ya hani a kai da tsoratar?
ولا تراقب من
Me yasa kuma zukata ba sa kula da abin da yake shine na ɓoye da abin da yake bayyane, da abin da suka bayyana da abin da suka ɓoye?
عليها الغفلة
Lalle haƙiƙa gafala ta same su, kuma sha'awa ta son zuciya ta shafe su akan abin da ya shafi wannan kulawar da ake da gare su, sai ya zama cewa suna kwaɗayin abin da ke na ɓoye gare su, kuma sun manta da mummunan ɗanɗano da za su ɗanɗana ƙarshen lamari, suka ci gaba da sabon Allah a kansa.
وصدفتها
Ba sa tsoron ranar da za a karɓe su a kama su da digadiginsu, ranar da za a ruɓanya musu azaba akan wanda ya bar sallah ya lalata ta, ya yi wasa da al'amarin zakka ya hana ta, ya kuma keta alfarmar watan Ramadana ta ya ci abinci a ciki, ya jinkirta farillar hajji tare yana da iko ya zo yi amma ya ƙi zuwa yi.
وتهاون وانتهك يسقى شارب
Ranar da za a shayar da wanda yake mai shan giya wani gwadando na jahannama,
به الويل والوباء،
kuma ya zama cewa a cikin jahannama yana da dama, a fito da kuma wannan ɗiwa ɗin ta wuta ga waɗanda suke mazinata, waɗanda suke ƙin yin aikin ƙwarai, suke mummuna aiki.
النار على الزناة
Hakan mai cin riba a ciyar da shi daga itaciyar zakuma.
الزقوم.
Babu lokacin da zina da riba za su yaɗu a cikin mutane face sun nema ma kansu azabar Allah. Muna neman tsaron Allah daga azabarsa da fushinsa.
الظالمون في
Allah shi ke sanya waɗannan azalimai ɗin cikin hamim da wata inuwa ta wutar jahannama.
تفرغ
Duk wanda ya shagalta da aikin addini zuwa ga abin da ke mai daidai, to ya rabauta da abin da yake ƙoƙarin kula da shi. Haka nan wanda ya aikata abin da ba daidai ba, shi ma zai ga abin da ba daidai ba. Ku kiyaye harsunanku wajen shiga mutuncin mutane, domin haƙiƙa
إن الله
Allah ta'ala a wajen harshen kowa yana kula da al'amarin da abin da ake faɗi. Duk wanda kuma ya keta alfarma ɗan uwansa ko ya faɗi wata magana a kansa, to mai raba su shine Allah. Allah ta'ala na cewa lalle waɗanda suke cutar da mumine maza da mumine mata ba tare da abin da suke da haƙƙi a kansa ba. Allama Ibn Usaymin, Allah ƙara masa rahama, yana cewa shine mutum ya shiga cikin mutuncin mutum a cikin maganarsa ko aikinsa. Waɗanda suke cutar da muminai ba tare da abin da suke aikata ba, za su ɗauki wannan bala'in na ƙirƙirar ƙarya da suka yi da babban laifi.
الإثم المبين
Ita ce uquba mai girma. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga wannan. Ƙarshen magana ta kenan. Allah mai rahama, Allah kuma ya saka masa da alkhairi ga musulunci da musulmai gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka sanya harsunanmu su zama cewa kyakkyawa, zukatanmu kuma suna ƙaunar muminai. Ya Ubangiji, ka gafarta mana da ƴan uwanmu wanda suka riga mu a cikin imani. Kar ka sanya a cikin zukatanmu wata ƙiyayya ga wanda suke masu imani. Ya Ubangiji, lalle hakika kai mai gafara ne mai jin kai. Allah, ka tsare mu daga son zuciya da kuma zuciya wadda take umurtar mu da saɓonka da kuma shaidan jefaffe. Ku ji tsoron Allah, Allah muku rahama. Ku yi gaggawa, ku yi gaggawa wajen kula da damar da kuke da ita ma dama ga ta a gabanku, sannan ku roƙi ku yi amfani da kuma lafiyar da kuke da ita wajen aiki ma dama Allah na karɓa. Ku tsare, ku yi nesanta kawunanku da abin da yake shine saɓani, ku nesanta kanku da gare shi. Sannan ya kai mai yawan buri, ka rage burinka, ka kyauta aikinka, domin aikinka abin karɓa ne in kai mai kyau. Kuma hisabi mai sauƙi ne, kuma ka gyara aikinka na tuba saboda ka samu kyakkyawan makoma. Imam Ahmad ya rawaito hadisi da Bukhari, Allah mai rahama, a cikin Al-Adab al-Mufrad cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah, Imam Ahmad ya rawaito hadisi, Allah mai rahama, da Bukhari, Allah mai rahama, shi ma cikin Al-Adab al-Mufrad da Baihaqi a cikin sanadinsa mai kyau, daga Abdullahi ibn Amr, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ku yi rahama, za a yi muku rahama, ku gafarta mutane, za a gafarta muku. Gwanin azaba ya tabbata ga wasu mutane, gwanin azaba ya tabbata ga wasu mutane, gwanin azaba ya tabbata ga wanda suke wuce iyaka, waɗanda suke wuce iyaka kan aikinsu kuma suna ba sani. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye maganar ku, kuma ku faɗin kyakkyawar magana ga waɗanda suke sauraron ku kuma suke jin abin da kuke faɗi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ku yi bishara ga bayi waɗanda suke jin kyakkyawar magana su bi mafi kyawunta. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirya da su, kuma su ne waɗanda suka kasance shiryayyu masu kyakkyawan hankali. Allah mu albarka da ku a cikin Alƙur'ani, ya amfani da mu da abin da ke cikinsa na bayani. Ina faɗin abin da kuke ji, ina neman gafarar Allah da ni da ku da dukkanin sauran musulmai maza daga zunubi da kuskure, ku nemi gafararsa. Lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, godiya wadda take dawwamammiya tare da dawwamarsa. Godiya ta tabbata ga Allah wadda ba ta da iyaka sai da sonsa. Ina godiya ga Allah wadda kuma godiya ce ita ma wadda ma'abocin faɗinta ba zai ɓata ba. Haka nan ina godiya ga Allah duk lokacin da iyaye idanu suka kyafta da kuma numfashi. Na salati taslimi tabbata ga Annabi Muhammad da iyalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shiriyarsa suka yi da'awa da da'awarsa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ya ku musulmai maza da musulmai mata, wala Allah za ku rabauta. Ku kuma farkar da zukatanku daga gafala da take samu kanta ciki, ku yi gaggawa don samun hanya ta rabauta. Ku sani za ku tsaya, kuma ajalinku gashi nan kankani ne, sannan kuma al'amuranku gaba ɗaya suna tafiya a irin tsarin da kuke ganin sa ya tafiya. Kuna son duniya, amma Allah kuma yana nuna muku lahirarsa. Ku gode ma ni'imar Allah, zai ƙara muku daga ni'imominsa. Ya buɗe muku ƙofofi na kyawawan abubuwa, ƙofofi masu yawa, kuma ya ba ku farlarsa da ruwa wanda ke mai yawa, wanda Allah ta'ala al-Latif al-Hakim ya turo muku shi da wani iska wanda yake mai ƙarfi, ya saukan muku da shi saboda albarka don ku samu ruwa mamako. Ku gode mu ni'imar Allah, zai ƙara muku daga ni'imarsa, kuma ku ji tsoronsa, ku tuba gare shi don ku rabauta da gafararsa da kuma yaddarsa. Ya ku bayan Allah, ku yauta salati taslimi ga wannan babban bawa ɗin nan wanda ke da babban matsayi a gobe alƙiyama, annabi mu mai ceton mu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera.
وارض اللهم عن الخلفاء
Allah ka yarda da khalifofin nan guda huɗu shiryayyu da kuma sauran sahabbai baki ɗaya da tabi'ai da wanda suka bi tabarkin gaskiya har zuwa tashin kiyama. Allah ka amfanar da mu da soyayyarka, ka tashe mu a cikin hanyarka ya Allah,
خالف بنا عن سنة
kada kuma ka hana mu bin hanyarsa da sunnarsa ya Allah, ya Ubangiji masu karamci.
اللهم أيد
Allah, ya Allah, ya Allah,
الإسلام اللهم أيد
ya Allah, ka karfafi musulunci da musulmai, ka kuma ɗau kalmarka ta gaskiya ta addini. Ya Allah, ka karfafi, ka tabbatar da abin da kake so gare shi ga Khadimul Haramain Sharifain Sarki Salman ibn Abdulaziz.
بالحق وترضى وولي أمرنا خادم الملك
Ya Allah, ka tabbatar masa da mutanen kirki a tare da shi, ka ɗau kalmar addini, ka ɗau kalmar asa, ka sanya shi zama maslaha da kuma taimako ga musulunci da musulmai.
كلمتك
Allah ka haɗa kalmar musulmai gare shi akan gaskiya da shari'a ya ubangijin talikai.
اللهم وفق ولي
Allah ka datar da shi da yarimansa Muhammad ibn Abdulsalman ibn Abdulaziz da ‘'yan uwansa da masu taimaka masu ga abin da ke gaskiya da shari'a, ka zama dukkan wanda ke maslaha ga gari ga bayi.
الأمير محمد
Allah ka saka masu akan haramain sharifain da abin da suke gabatar da shi ga musulunci da musulmai. Ya Allah ka datar da jagorin musulmai wajen aikin littafinka da kuma sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
واجعلهم مرحمة
Allah ka sanya zama rahama ga bayanka muminai, ka kuma saka masu akan kalmar su akan ya uban talikai. Allah ka datar da jagoran musulmai wajen aiki ga abin da ke shine maslaha ga bayi da abin da yake shine Allah ka saka masu ga abin da yake shiriya da kuma duk sauran garuruwa na musulmai. Ya Allah, muna neman tsarinka da abin da yake kuma hukubarka.
لا نحصي ثناء
Ya Allah, ka datar da mu ya Allah, kai ne kai bai kanka Allah.
اللهم لا تعاقبنا
Allah, kar ka kama mu da muyagun ayyukanmu, kuma kar ka kama mu da abin da wawaye daga cikinmu suka aikata ya Allah.
ولا تؤاخذنا
Ka tsare mu daga dukkan wani bakin ciki da yake damun mu, ka zama mai taimakon mu, mai ƙarfafa mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka farin cikinka wanda zai nuna mana farin ciki cewa an kwato Masjid Qudus daga hannun Yahuda ‘'yan kama waje zauna. Ya Allah, ka saukar musu da bala'inka. Allah, saukar musu da nauyin bala'inka ya Allah. Ya mai ceton bayi, ya wanda yake mai ƙarfi, ya mai gudanar da gajimare, ya mai gudanar da gajimare, ya mai ruguza runduna, ya mai ruguza runduna. Allah ka saukar da tsananin azaba kan waɗannan Yahuda ‘'yan kama waje zauna, sanya su zama darasi ga ‘'yan baya.
انتصار المسلمين.
Allah ka faranta mana da kwato haƙƙin musulmi akan ‘'yan ta'adda. Allah muna neman gafararka, ka kasance mai gafara ne. Aya Allah, muna neman gafararka, ka kasance mai yawan gafara ne. Allah ka sauka mana mamakon ruwan sama. Allah ka shayar da mu. Allah ka shayar da mu.
اللهم أغثنا.
Ya Allah ka shayar da mu. Ya Allah, mu halitta ne daga halittunka, kar ka haramta mana abin da ke wajenka ya Allah na falala. Ya Ubangiji, karɓa mana, kai ne mai amsa addu'a, kai mana tuba ya Allah, kai mai yawan tuba ga bayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.